Idan kuma ka yi ta akan izgili, za ka haɗu da fushin Allah, za ka samu musiba. Allah ya kare mu. Sunanki?
Zainab Usman.
Ina ambata na ce ni, sai ki ce ke Zainab. Ni.
Zainab Usman.
Ina rantsuwa.
Ina rantsuwa.
Da Allah.
Da Allah.
Wanda ba abin bauta.
Wanda ba abin bauta.
In ba shi ba.
In ba shi ba.
Dabbobin da na gani.
Da abun da na gani.
Dabbobin da na gani.
Da dabbobin da na gani.
Shanu.
Shanuwa.
Yau shanuwa.
Eh.
Da tumaki.
Da tumaki.
Da awaki.
Da awaki.
Na ce nawa ne.
Na ce nawa ne.
In ba nawa ba ne.
In ba nawa ba ne.
Ƙur'anin Allah.
Ƙur'anin Allah.
Ya kama ni.
Ya kama ni.
Kada Allah shi baki lamuni.
Kada Allah ba ni lamuni.
Ko da sakan ɗaya.
Ko da saƙon ɗaya.
In kuma naki ne.
In kuma nawa ne.
Allah ka wa abun albarka.
Allah ka wa abun albarka.
Allah. Ya san shaida abu ne zai rantse da Allah. Idan ya bisa gaskiya zai samu lada. Idan kuma ya yi bisa ga izgili zai samu zunubi da kuma fushin Allah. Allah ya kare mu.
Amin.
Zan ambaci cewa ni, sai ki ba sunanki, ya sunanki? Ya sunanki?
Asabe.
Me kika gani? Me kika gani? Me kika gani cikin kayan da muka gwada maki? Me kika gani?
Awaki.
Za ki rantsuwa a kansu su kaɗai.
To.
Sai ki ɗan buɗe baki.
Eh, ni.
To.
Ni.
Ni.
Ke wace ta? Ni.
Ni Asabe.
Ina rantsuwa.
Ina rantsuwa.
Da Allah.
Da Allah.
Wanda ba abin bauta.
Ba abun bauta.
Wanda ba abin bauta.
Wanda ba abun bauta.
In ba shi ba.
In ba shi ba.
Awakin da na gani.
Awakin da na gani.
Cikin abin da aka gwada mana na dabbobi.
Cikin abin da aka gwada mana na dabbobi.
Na ce nawa ne.
Nawa ne.
Kin ka ce naki ne.
Nawa ne.
Ni ce nawa ne zaki ce.
Na ce na, kin ka ce naki ne.
Na ce nawa ne.
Yawwa, in ba naki ba ne.
In ba nawa ba ne.
Ƙur'anin Allah.
Ƙur'anin Allah.
Ya kama ki.
Ya kama ni.
Kada Allah shi baki lamuni.
Kada Allah ba ni lamuni.
Ko sakan ɗaya.
Ko na sakan ɗaya.
In kuma naki ne.
Na in nawa ne.
Allah shi wa abun albarka.
Allah Ubangiji ya abun albarka.
Allahu Akbar.
Na gode.
Bayan an ba wannan bayan Allah rantsuwa, yanzu abu na gaba shi ne, ina mati? Wannan takarda da zan baka. Kaso. Wannan takarda.
Wannan takarda. Ba sai ka faɗi ba, bayani ne kawai.
Ina maka bayani. Wannan takarda tana matsayin shaida cewa ka zo a nan wurin kwamiti, kwamiti sun tantance ka, kuma cikin ikon Allah ka ga wannan dabbobi naka. So ko da wasu jami'an tsaro ko wani zai tare ka, ya ce da ina ka hito da wannan dabbobi, sai ka gwada musu wannan takarda, wannan ita ce kariya gare ka. Muna addu'a Allah shi tsare, Allah ya kai ka gida lafiya. Abu na biyu shine, babu wani ɗan kwamiti ko wani wanda za ka ba kwabo ɗaya ko zai tambaye ka ba shi kwabo ɗaya sanadiyar ka ga wannan dabbobi. Domin duk lalurar dabbobi nan da kuke gani, gwamnatin jiha ƙarƙashin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ya ɗauki nauyin ciyar da su da ba su magani. So babu wani wanda zai tambaye ka ba shi kwabo. In har wani ya tare ka, to ka kawo mana ƙarar shi a nan. Abu na uku, ba mu yarda a sai da dabba kowace iri ba a nan cikin harabar wannan mazaunin namu. So muna maka fata alheri, Allah shi kare, Allah ya tsare mu. Sai Zainab. Zainab, wannan takarda tana matsayin shaida cewa kin zo a nan kwamiti sun tantance ki kuma Allah ya sa kin ga wasu dabbobi daga cikin dabbobin ki. Ko da wasu jami'an tsaro ko wani zai tare ki, sai ki nuna wannan takarda cewa waɗannan dabbobi naki ne, daga kwamiti ki amso su. Kamar da muke cewa koyaushe, babu wani wanda za a ba ko kwabo, ko cikin 'yan kwamiti ko wani wanda zai tare ki. Ko da an tare ki, to ki kawo mana ƙara wanda ya ce haka nan. Sannan abu na uku, ba mu yarda da a sai da dabba ko guda ba a nan cikin harabar. Muna maki addu'a Allah ya tsare, Allah shi mai ki gida lafiya.
Amin.
Sai Hajiya Asabe. Hajiya, wannan takarda tana matsayin shaida cewa kin zo nan an tantance ki kuma Allah ya sa kin ga awakinki guda 11. To ko da wasu can za su tare ki ko jami'an tsaro ne ko dai su wane ne, za ki faɗi wannan takarda cewa waɗannan dabbobi naki ne kuma kin zo nan kwamiti sun tantance ki suka baki ita. Sannan abu na biyu shine babu wani kwabo ɗaya da ake ansa ga duk wanda ya ga dabbar shi daga nan, ko wani ɗan kwamiti ko wane zai tarban ki. To in har kin cikin ikonsa ranar Laraba wanda ya daidai da 12 ga watan Yuni hijira 2024, mun samu mutane daga ƙaramar hukumar mulkin Tsafe wanda suka hito daga babban ƙauye wajen cigiyar dabbobinsu da aka kore. Kuma cikin su uku akwai Mati Musa, akwai Zainab Usman da Hajiya Asabe Adamu. Mati Musa Allah ya sa cikin dabbobin shi ya ga bayan dai mun tantance su, mun duka ƙa'idodin da sharuɗa da ya kamata su bi sun bi, kuma sun kawo mana takarda daga mai martaba Emir na Tsafe, kuma ga ƙa'idodi sai mun kira shi mun ji tabbat wannan mutane daga yanki suke, kuma ya tabbatar mana tabbas daga can suke, kuma an kore masu dabbobi. So Allah cikin ikonsa ya sa shi Mati Musa a cikin dabbobin da yake cigiya ya samu ganin sanuwa 21 da tumaki guda shida, awaki guda shida da tumaki 24. Sai Zainab Usman wadda Allah ya sa ta ga sanuwa ɗaya da tumaki 25, sai awaki 38. Sai ta uku ita ce Hajiya Asabe Adamu wadda Allah ya sa ta ga awaki 11. So yanzu a wani mataki na gaba da za mu shi ne za mu rantsar da su da Alkur'ani domin mu gabatar musu da wannan dabbobi bayan sun ɗauki wannan rantsuwa insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Ina ce ni ka mai sunanka. Ni.
Ni Mati Musa.
Ina rantsuwa.
Ina rantsuwa.
Da Allah.
Da Allah.
Wanda ba abin bauta.
Wanda ba abin bauta.
In ba shi ba.
In ba shi ba.
Waɗannan shanu.
Waɗannan shanu.
Da tumaki.
Da tumaki.
Da na gani.
Da na gani.
A cikin tumakin da an ka nuna man.
Da tumakin da aka nuna
Da kuma shanun da an ka nuna man.
Da shanun da aka nuna man.
Nawa ne.
Nawa ne.
In ba nawa ba ne.
In ba nawa ba ne.
Ƙur'anin Allah.
Ƙur'anin Allah.
Ya kama ka.
Ya kama ni.
Kada Allah shi baka lamuni.
Kada Allah ya bani lamuni.
Kada Allah ya sa wannan abu ya amfane ka.
Kada Allah ya sa wannan abu ya amfane Duniya.
duniya. Da lahira.
Da lahira.
In kuma naka ne.
In nawa ne.
Allah shi wa abun albarka.
Allah ya wa abun albarka.
Allah.